Wato shi ake kira ya sponsoring din bill kenan. Idan ya kawo bill din, zai sponsoring din shi. Kafin ya hakan, zai yi abin da ake kira lobbying, zai lobbying din sauran abokan aikin shi domin su taya To yawa, ya nemi Yawa, kamar sayan baki zaka kira shi, amma ba wai sayan baki da kuɗi ba.
Wato ya sayi baki. Sayan baki haka yawa. Na gane,
Ya jawo ra'ayinsu bisa ga amincewa ga kudurin da zai gabatar, domin yana so ya zama doka. Wannan kudurin da zai gabatar, sauran 'yan majalisar za su goya mishi baya, za su duba su ga to su ma idan suna da wani input, wato suna da wani gudunmuwa da za su bayar a wannan kudurin, tunda in sun dube shi ga to ai an yi dokar ba kawai ɓangaren shi ko kuma zaɓarsa kawai za ta shafa ba, za ta shafi jihar ne gaba ɗaya.
kudurin, bane. Zai
To su ma sai ina ba da gudunmawa ko shawarwari, to muna ganin da za ka sa kaza ko kuma a yi kaza ya koma kaza, da zai taimaka, tun da abin jiha ne ya shafi kowa da kowa. To idan yi wannan, yayi lobbying din, dan sauran abokan aiki suka amince, suka ya samu wanda za su supporting din bill din shi, domin bill din ya scaling through first, second and third reading, wato karatun farko, karatu na biyu da karatu na uku, sannan ya zamanto doka. To idan ya yi wannan kuma ya samu goyon bayan sauran abokan aikin shi, aka zo aka aiwatar da karatun farko, na biyu da na uku, sai kudirin zai koma ga ɓangaren zartarwa, domin an aka rattaba hannu kaga ya zama doka kenan. Kuma kamar yadda ka sani, bayan kwana 90 da yin kuduri, ko da ɓangaren zartarwa ba su sa hannu ba saboda wasu dalilai, to su 'yan majalisa suna da ƙarfin iko. Kundin tsarin mulki ya ba su damar da za su iya zartar da wannan kuduri Ya zama to doka bayan kwana 90.
Ya zama doka. bayan kwana 90.
Eh, amma abin sha'awa a nan jihar Kaduna shine akwai kyakkyawar dangantaka, akwai kyakkyawar alaka, akwai kyakkyawar fahimta na aiki tsakanin ɓangaren majalisar dokokin jihar Kaduna da ɓangaren zartarwar jihar Kaduna. To wannan kyakkyawar alaka da kyakkyawan dangantaka da ke tsakanin waɗannan bangarori biyu shi yasa ba ma samun matsaloli akan harkar aiwatar da doka da kuma zartar da dokan a nan a jihar Kaduna, saboda shugabannin majalisar, 'yan majalisar da shugabannin majalisar, ka ɗauki shi shugaban kakakin majalisar jihar Kaduna, na farko matashi ne, na biyu ɗan boko ne cikakke, na uku ƙwararre ne akan harkar majalisar, domin ba wannan ba ne karan shi na farko. A karan majalisar da ta gabata, majalisa ta biyar, shi ya shugabance ta. Kuma yanzu gashi an shigo majalisa ta shida a jihar Kaduna, har ila yau suka sake zaɓen shi saboda kwarewarsa da iya aikin shi, suka zaɓe shi ya zama shugaban majalisa. Now Man Nasiru Ahmad El-Rufai shine gwamnan Kaduna da aka zaɓa a 2015 zuwa 2019, aka sake zaɓen shi a 2019 zuwa 2023. To kaga kenan an yi sa'a nan akwai ilimin sanin aikin majalisan, akwai kishin jihar, akwai vibrancy na tunani, sannan kuma akwai cikakken ilimi ga shi shugaban majalisa da sauran abokan aikin shi. Ta ɓangaren gwamnati, dama gwamnan ne ya zarce. To kaga ƙudurori da dama majalisar ta yi a baya, wanda ko gwamnati ta kawo ko kuma 'yan majalisu suka kawo ko kuma daga ɓangaren mazaɓarsu aka ba su suka zo suka aiwatar, zai kuma dama na gaya maka akwai kyakkyawan dangantaka tsakaninsu, zai bayar da damar da za a samu aiki mai inganci. Kunda akwai kyakkyawan dangantaka, jihar Kaduna za ta samu ci gaban da ake tunanin ya kamata a ce ta samu.
To jama'a masu kallon mu, za mu buɗe wayoyinmu kamar yadda kuka sani, wannan shiri ba mu kaɗai muke yi ba, muna nan tare da ku. Za mu buɗe wayoyi saboda ku yi kira in akwai wanda ke da tambaya ko kuma shawara da zai bamu akan maudu'in da muke tattaunawa a kai yau, to muna sauraron shi. To dakta, bari za mu buɗe waya. Bari na ce kwanakin baya nan ba da jimawa ba, gwamna ya fito ya yi magana akan ayyuka, manya-manyan ayyuka wanda duk wanda ke mazaunin garin Kaduna, idan aka zauna aka yi mai bayani akan waɗannan ayyukan, shi kanshi ya san cikin ikon Allah ana kammala su, Kaduna za ta canza. To kamar ire-iren, kaga yanzu mun yi magana akan doka ne. To yanzu ga aiki nan, shi yanzu kamar wannan aikin shi ma sai gwamna ya bi ta hannun 'yan majalisa?
Ai dama duk wani abin da ya shafi aiki Da zai kawo sai an kashe kuɗi kafin a yi shi. To gwamna sai ya nemi izinin majalisa. Zai rubuta mata, majalisa za ta amince. In kuma ta ga a bai yi ba, ta ce a bata amince da wuri kaza da wuri kaza ba, ita kaza da kaza da kaza take so a yi. Tunda ai ita majalisa tana wakiltar mutane ne, sun fito daga mazaɓu ne, wakilan al'umma ne. So kuma al'umman ake so a yi wa aiki.
Aiki.
So ai abinda al'ummar take so shine za ta.